Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan littafi namu mai suna Matar Sarki, wanda ni Amira 'yar gata nake karanto muku, wallafar Hadiza Bara'u Gidan Iko. Masu sauraro, in ba za su manta ba, a wannan lokacin mun tsaya ne a inda muka ji sarki ya auro Alawiya, wadda yake tunanin cewa zai dace za ta haifa masa magaji. Mun tsaya ne a inda muke jin cewa ku biyo mu domin jin Alawiyar za ta sunkuto masa magajin sarkin, wataƙila ma har da ƙannensa. Ku biyo ni, ni Amira 'yar gata, a cikin wannan shirin. Labarin zai soma. A gajiye ta isa inda asibitin yake, duk da a cikin adaidaita sahu take, amma a gajiye take. Ta fito ta miƙa wa mai adaidaita sahu wata tsohuwar ₦100, ya miƙa mata cikon ₦40, ta ja ƙafa ta isa inda ta saba shiga don duba lafiyarta. A kan idon shi mai adaidaita sahu ya dire ta, ya zira mata ido yana mamakin kyawu irin nata. Ga tsarin jiki ma tubarkalla, ya lashe leɓensa. Gaban shi na ci gaba da faɗuwa. Ya buɗe motar ya shiga har ya tashe ta, sai kuma ya kashe ya fito ya ɗare bisa but ɗin motarsa. Ya zuba wa ɗakin da ta shiga ido. Tsawon awa 1.5 ya kwashe a zaune kafin ya hango ta ta fito tana tafiya a gajiye kamar yadda ta shiga. Ya zuba mata ido ya yi mata kallon tsaf, inda ya gane ashe cewa da farko bai ga komai a kyanta ba. Ya kasa ɗauke idonsa daga kanta har ta zo ta shuɗe shi ta wuce ta gaban shi. Ya ci gaba da harbawa da sauri da sauri. Ganin bata tsaya ba ya tabbatar masa da cewa a ƙafa za ta koma. Tun daga alama ₦60 aka kawo ta, 40 ba za ta mai da ita gida ba. Kuma a yanda ya lura ₦100n ita kaɗai ce ta yi mata saura. Ya diro daga kan but ɗin nasa ba don ya taimaka mata ba da kuɗin a daidaita, a'a, sai don ya yaɗa manufarsa a gare ta. Da sauri ya bi bayanta, inda ya ga ta tsaida wani yaro mai tallar ruwan fiye wata. Ta sayi guda ɗaya da nufin idan ta fito daga asibitin kan titi ta sha saboda ƙishirwa da take ji. Tana cikin tafiya ta tsinkayo sallama a bayanta. Ba ta yi zaton da ita ake ba, sai da aka maimaita, ta juyo ba tare da ta amsa sallamar ba. Don Allah idan ba za ki damu ba, ina so ki ara min ko da minti 2 ne a cikin lokacinki. Ya faɗa yana haske ta da wani murmushi. Ni? Ta faɗa kamar a tsorace. Ya amsa, eh. Ka yi haƙuri malam, matar aure ce ni. Ta faɗa tare da yin gaba, bata sake sauraron wata kalma guda daga bakin shi ba. Kin ga, ba haka ya dace ki min ba. Ita kulawa ai yabawa ko? Bai dace ki sako min katangar aure ba. Idan har baki son tsayawa da ni. Ta juyo yana faɗar haka kuma yana biye da ita a baya. Ta tsaya tare da ɗaure fuska. Haba bawan Allah, ya zan ce maka matar aure ce ni kuma ba za ka saurara min ba? Ko baka san abin da kalmar aure take nufi ba ne? Ya sake haske ta da murmushi ya ce, na san abin da kalmar aure take nufi mana. Sai dai ke ai yanayinki bai nuna haka ba. A dama akwai yanayin da ake gane wane ko a goshi ake liƙawa. Tabbas ana ganewa. Da na ganki da ciki ko koyo, to ba sai an faɗa min ke matar aure ba ce. Ni da kaina zan gane. Amma zahiri ka sani ba baɗini ba ko? Kuma Allah ne kurum ya santa. Don haka ba mai ciki ko mai goyo ce ke amsa sunan matar aure ba.
Dan ni nan na zarta waɗanda kama zana a matsayin matan aure. Amsa sunan matar aure. Don haka kar ka sake bina. Wallahi ni mata aure ce. Kafin ya ce wani abu har ta soma tafiya. Don haka bai sake cewa komai ba, sai dai ya bi ta da kallo. Ta yi mishi wulaƙancin da 'yan mata ke yi idan ba sa son maza, musamman shi da ya zarta shekarun samartakarsa. Sai yake ganin ba ta yi na'am da shi ba, akasin yadda ya ɗauki rayuwa akan duk abin da yake so sai ya same shi, in dai kuɗi suna magani. Don haka da sauri ya koma ya ɗauko motar shi ya bi ta a baya. A zuwan shi sai ya ga inda za ta shiga, don sai ya bibiye ta ya kuma tabbatar da kowacce kuma kowace ce ita. Idan ma da gaske ba ta ra'ayin shi, to kuɗin shi sai ya dawo masa da ita. Ita kuwa a ɓangarenta a zatonta ya kama gaban shi, ba ta yi zaton zai biyo bayanta ba, don haka ta ci gaba da tafiya a ƙafarta, tana mamakin yadda shi bai iya gane ita macen aure ba ce, haihuwarta 5. Ai ya ci a ce ta fita a layin 'yan mata, sai dai ita da kanta ta san Allah ya yi mata baiwar jiki mai kyau, wadda ita kanta kan iya mamaki kan dace da irin jiki irin nata ba. Haka ta ci gaba da saƙawa da kwancewa har ta isa gida, ta yi shigewarta. Ya zuba wa gidan da ta shiga ido, sai ya ji tausayinta a kan tafiyar da ta yi a ƙasa. Sai ya ga ko shi mai adaidaita sahun da ya kawo ta a ₦60 ba ƙaramin taimakon ta yi ba. Ya shafi sumar kanshi da furzar da iska daga bakin shi mai zafi, ya sake kallon ƙofar gidan kafin ya ja motar ya bar ƙofar gidan. Tun da ya ga gidan buƙatar shi ta biya kenan, in ya so sai ya san abin yi. Amma tun da ya haɗe yawu a kanta, in ma mijin gare ta to sai an sake ta shi ya aura. Domin ko in dai kuɗi na aiki to insha Allahu ba zai taɓa neman wani abu ya rasa ba. Da haka ya ja motarsa ya yi gaba yana sake falsafo yadda surarsa take. Da yanayin kallonta da muryarta, a take ya ji tsikar jikinsa ta tashi. A wannan daren bai iya rintsawa ba saboda gizon da matar can take yi mishi. A ɓangaren gidan sarki, Jakadiya ta yi kiran sunanta da sauri. Jakadiya ta zuro ta zube a gabanta. Allah ya baki nasara, wani umarni gare ki kike so a cika miki? Ina so ki wa Falmata magana, ina son ganin ta idan tana da hali. An gama kilishi. Yanzu idan har zan isar da saƙo. Da sauri dattijuwar da ke amsa sunan Jakadiya ta tashi ta nufi sashen Falmata. Ta iske ta zaune a kan tuntu, bororinta na ta ba ta haƙuri sai zubar da hawaye take. Ya salam, faɗar Jakadiya ta zube a gabanta. Allah ya taimake ki, me ke faruwa? Bororin suka miƙe gaba ɗayansu suna barin falon. Idan har ba zan yi karambani ba, zan baki haƙuri da miƙa wuya. Duk abin da ya zo daga inda lahi ne. Ta share hawayenta. Jakadiya, haka mata suke ji idan an yi musu kishiya? Ban taɓa zaton zan ji wani abu ba. Ban taɓa zaton zan ji wani abu ba akan baiwar da mai martaba ya auro min. Domin ko ni a baiwa nake kallonta, tunda an ce ubanta bafade ne, cusa kai ne inda aka fi ƙarfin shi da kuma neman gindin zama, ya sa ya lallaɓa 'yar shi aka inda aka zarta ta. Ban taɓa jin baƙin ciki irin na yi min kishiya ba. Ba wai kishiyar ce ke damuna ba, a'a. Wadda girma da kimarta ba su kai ba in ce na yi kishi da ita. Faɗuwa ce a gare ni babba. A sha, a sha, a yi haƙuri gimbiya. Girma da matsayi Duk a bayyane suke. Ke ɗin a gidan sarauta aka haife ki. A ciki kika yi rayuwa, kuma a cikin gidan sarautar kike aure. To masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu saurara a cikin wannan shirin. Ku biyo mu domin ci gaba da wannan shirin.